Assalamu alaikum, barkanmu da sake saurara da ku a wani sabon darasi da akan jiran darasin mu na HTML da CSS. Kuma na muku barka da sake kasancewa da ku a wannan channel ta mai albarka mai suna Almubarak TV. Yan uwa, kafin mu ci gaba, zan so ku yi subscribe a wannan channel ta mai albarka mai suna Almubarak TV, kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen. Wanda kuma ya riga ya subscribe, da Allah ya min like, domin hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. A wannan darasi shine darasi na 24 da ya gabata mun shi ne akan wannan, kuma insha Allah za mu shi akan background, image background. Wato kusan a darasin da muka na cikin TikTok mun ga muku cewa za ka iya saka background na color da kake so ta kasance background a nan. To haka kuma za ka iya saka wani hoto da kake so. To wurin saka image background kana da hanyoyi guda. Kana iya saka wannan image background a cikin wannan body, kuma kana iya saka shi a ka sake ƙirƙirar wani body ka saka shi, kamar a nan sai ka kira background equal signs double quote, sai ka ce kamar bari mu ɗauko wannan. Control B dot jpg, sai mu yi control S, sai mu zo mu refresh. Kun ga wanda ya kasance background now. To kuma kana iya saka shi kawai a cikin nan. Kamar yanzu mu kira, bari mu yi amfani da wannan hoton na image na HTML, sai ka kira background equal signs double quote, images dot jfif, sai mu zo mu yi save, sai mu refresh. Kun ga wanda ya kasance background now shine background. Ko wani rubutu muka yi kawai zai bayyana ne. Da ku ga misali. Mun ba shi fari. Kun ga rubutun mu background ya fito. To hakan za ka iya saka background na image ɗin da kake so. To yanzu muka saka background, sai mu kira style. Idan muka kira attribute na style, sai mu saka equal sign double quote, sai mu kira value na background kuma again. Idan muka kira value na background, sai mu kira dash, sai repeat. Idan muka kira repeat, sai mu kira saka colon. Idan muka saka colon, sai mu kira no, mu saka dash, mu kira repeat, sai mu saka semicolon. Wato abin da nake so ku fahimta shine wannan hoton da muka saka a background ya repeating. Wannan shine anan ga yanayi ba tsaya hoto ɗaya ya cika background din ba, repeating ya ta yi.
Yanzu mun ce mai kada ya, mun kira style, mun kira background, repeat, muka ce no repeat, muka saka semicolon, sai mu zo mu save, mu zo mu refresh. Kun ga bai repeating mu kwara ɗaya, amma kuma shine a background ɗin. Yanzu a hakan a background yake, amma kuma bai repeating ba. To yanzu kuma muna iya kira, sai mu goge wannan no repeat, sai mu dawo anan, sai mu saka dash, mu kira y. Idan muka yi save ɗin shi, muka yi refresh, hoton za su bayyana a tsaye, kuma ba repeating, repeat ne amma kuma a tsaye, ba zai cika background ɗin namu ba, ba zai cika body ɗin mu ba, amma kuma zai bayyana a tsaye. Kun gani, ga da ya bayyana nan, kawai a tsaye yake. Idan kuma muka ce x, muka zo muka save, zai yi row. Bari ku ga, kun gani ya yi kwance. Na ɗazu a tsaye, yanzu kuma a kwance. Idan kuma muka cire shi, muka cire no repeat ɗin nan, muka yi save, muka zo muka refresh, kun ga yan. To kuma ya danganta da wani irin hoto ne kasa. Wani hoto da saka shi ba zai repeating ba, zai cika maka body ɗinka. Hoto za ka gan shi ɗaya, amma kuma bai repeating ba, kuma shi ne ya tsaya a background ba tare da ya repeating ba. To amma idan muka je a cikin CSS, za ku ga yadda kamar wannan za mu sa shi bai repeating ba kuma ƙwaya ɗaya, amma kuma sai ya cika mana body ɗin, kuma shi kaɗai bai repeating ba. A nan za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wannan shirye-shirye namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, a huta lafiya.